Na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa shugaba Biden ya zargi Donald Trump da alhakin abin da ya kira tafka kurakurai akan matakan da gwamnati ke ɗauka kan guguwar Helene da Milton da ke daidaita al'ummomi a yankunan Amurka. Ministan tsaro a Isra'ila ya ce martanin da ƙasarsa za ta mayar kan harin da Iran ta ƙaddamar musu zai kasance mai munin gaske a lokacin da bata taɓa tsammani ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina, Najeriya ta kama wani mai unguwa a garin Ranka da ake zargi da taimakawa ayyukan ta'addanci.
Mun share sama da watanni 3 muna bin kadin shi, muna neman shi, domin a inda ya gudanar da bincike kuma ya yi bayani inda ya kira wasu mutane uku wanda suka kasance wato abokanan shi ne, ko in ce duka su ma suna cikin wannan harka.
A Ghana kuma al'umma ke bayyana ra'ayoyinsu bayan haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta dakatar da yajin aikin da ta tsara somawa a gobe Alhamis.
Wato gwamnati ta kokarta ta raba hankulan wato ma'aikata da kuma shugabannin ƙungiyoyin da ya kamata su tabbatar da cewa an gudanar da wannan yajin aiki domin a yi wa gwamnati gargaɗi.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, sai dai kafin mu je ga rahotanni ga Raliya Zubairu da labaran duniya.
Shugaba Biden ya zargi Donald Trump da alhaki akan abin da ya kira tafka ƙarairayi kan matakan da gwamnatin Amurka ke ɗauka domin tunkarar mahaukaciyar guguwar Helene da Milton. Da yake magana a fadar White House, shugaba Biden ɗin ya yi gargaɗin cewa yaɗa kalaman ƙarya irin wannan na yin zagon ƙasa ga shirye-shiryen da ake yi wajen tunkarar mahaukaciyar guguwar Milton wadda ta doshi Florida.
Assertions have been made that property is being confiscated. That's simply not true.
Ya ce zargin da ake akan cewa ana ƙwace wato kadarori, wannan ba komai ba ne illa ƙarya. Shugaba Biden ya bayyana ikirarin da 'yan jam'iyyar Republican suka yi akan cewa kuɗaɗen da ake buƙata domin taimakawa waɗanda ibtila'in ya shafa ana karkata su ne zuwa fannin kula da baƙin haure a matsayin maganar da bata da tushe. Ministan tsaron Isra'ila ya ce martanin da ƙasarsa za ta mayar wa Iran kan harin makami mai linzami da ta kai a watan da muke ciki zai kasance mai muni, kuma zai kasance a daidai wurin da take son ta kai harin, sannan zai ba da mamaki. A wani saƙon hoton bidiyo da kafafen yada labaran ƙasar suka wallafa, Yoav Gallant ya ƙara da cewa Iran ba za ta fahimci yadda al'amarin ya faru ba, amma za ta ga sakamako.
אתם ראיתם את ההתקפות שהאיראנים תקפו אותנו
Ya ce duk kun san hare-haren da Iran ta kai a baya-bayan nan, duk da cewa waɗannan hare-hare ta sama sun kasance masu tayar da hankali, amma sun kasa cimma manufarsu saboda ba su isa wurin da aka so su kai harin ba. Kalaman nasa masu zafi na zuwa ne bayan tattaunawar da shugaba Biden ya yi da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ta wayar tarho a yau Laraba. Ana da kyau ta zata Mr. Biden ɗin ya yi amfani da tattaunawar domin ya yi ƙoƙarin shawo kan Isra'ila akan ta takaita hare-haren da za ta kai wa Iran. Kwamitin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa kuri'ar tsawaita binciken da yake akan zargin cin zarafin da ake a ƙasar Sudan, inda yaƙi ya raba mutane miliyan 10 da mahallansu. A watan Oktoban bara ne hukumar ta fara binciken, duk da cewa gwamnatin sojin ƙasar ta nuna adawa sosai.
It's furious that the army is being viewed through the same lens as the RSF.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin sojin Sudan ta fusata ne akan cewa ana kallon sojojinta da matsayi iri ɗaya da na mayaƙan RSF, waɗanda ta bayyana a matsayin mayaƙan 'yan tawaye. Ƙwararru akan hakkin bil'adama masu zaman kansu su uku sun ɗora alhakin kai munanan hare wato hare-hare a wurare da dama akan sojojin Sudan da mayaƙan ƙungiyar RSF. Bangarorin biyu sun kai hare-hare ta sama tare da yin lugudan wuta a unguwanni da makarantu da kuma asibitoci. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Saudiya ta kasa cimma burinta na shiga Majalisar Koli kan kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yunkurinta na baya-bayan nan. A kuri'ar da aka kada a cikin sirri a zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar, Ƙasar ta zo ta ƙarshe a cikin 'yan takara shidda da ke neman kujeru biyar a yankin Asiya da Pacific. Sauran sun hada da tsibirin Marshall da Koriya ta Kudu da Cyprus da Qatar da kuma Thailand. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun maraba da matakin saboda sun jajirce wajen ganin ƙasashen ba su zaɓi Saudiya a cikin hukumar ba. Shugaban ɗaya daga cikin manyan kamfanonin India wato Tata Group ya mutu a birnin Mumbai. Ratan Tata ya mutu ne yana da shekara 86 da haihuwa a duniya. An dai kwantar da Mr. Tata ne a wani asibiti da safiyar yau Laraba a cikin wani mawuyacin hali. A shekarar 1991 ne ya karɓi ragamar shugabancin kamfanin, kuma an yaba masa kan matakan da ya ɗauka wajen yi wa kamfanin garan bawul tare da mallakar wasu kamfanoni, sannan kuma ya mai da kamfanin zuwa ɗaya daga cikin manyan kamfanonin duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Raliya Zubairu kenan da labaran duniya. To sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su. Gwamnatin Amurka ta faɗa wa al'ummar Florida su shirya fuskantar babban ibtila'i da guguwar Milton za ta haifar. Guguwar da ta doshi jihar daga yankin tekun kudancin jihar ana sa ran ta afkawa jihar a daren Laraba zuwa safiyar Alhamis. Hukumar agajin gaggawa ta ce har yanzu tana fama da mutane da irin wannan guguwa ta aikatawa ko ta tafkawa barna makonni 2 da suka gabata. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Gwamnan jihar Florida Ron DeSantis ya shaidawa manema labarai cewa yana da tabbacin cewa mahukunta a shirye suke su fuskanci lamarin. Ya ce akwai yiwuwar guguwar Milton ta ƙara lafawa kafin ta iso ƙasa. Matakin guguwar ya ragu zuwa ƙarfin mataki na huɗu, inda a da yake mataki mafi girma. Da take jawabi a lokacin da suke tare da Shugaba Biden a fadar gwamnatin Amurka, mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris ta buƙaci mutane da kada su ɗauki guguwar da wasa.
We ask you that by every measure, understand it's going to be more dangerous, more deadly, and more catastrophic.
Muna roƙonku da a kowane irin yanayi ku fahimci cewa lamarin zai iya ƙara muni tare da haɗari.
So please listen to your local officials. They know what they're talking about.
A don haka ku saurari gargaɗin da mahukuntan yankinku ke yi.
They know what they're Please listen to your local officials.
Sun san abin da suke faɗa, sun kuma san abin da suke yi.
They know what they're talking about. They know what they're doing.
Idan sun ce ku fita, ina roƙonku ku fice cikin gaggawa.
And if you are told to evacuate, please evacuate immediately.
Kar ku jira har sai lokaci ya ƙure.
Do not wait until it is too late.
A cewar masu hasashen yanayi, mafi yawan gaɓar yammacin Florida da kuma gaɓar arewa maso gabashin jihar za su fuskanci wani nau'i na guguwar.
An gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. To rundunar 'yan sandan jihar Katsina a arewacin Najeriya ta kama wani mai unguwa a garin Ranka na ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina, Usamatu Adamu, kan zargin taimakawa ayyukan ta'addanci. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya ce mai unguwar ya riƙa taimakawa 'yan bindiga da bayanan sirri wajen kai hare-hare da sata domin neman kuɗin fansa. Ga dai ƙarin bayani da ya yi min a tattaunawar da na yi da shi.
A ranar 3 ga watan Oktoba na wannan wata da muke ciki kenan na shekara ta 2024, rundunar tamu ta yi nasarar kama wasu mutane uku wanda mazauna garin Runka ne da ke karamar hukumar Safana, ciki har da wani mai anguwa a wannan ƙauye, bisa ga zargin su da wato tallafawa barayin daji da bayanai na sirri akan yadda za su zo su sace kuma su garkuwa da mutane a wannan gari nasu.
Shi ne mai kamar mai unguwar Rankan gaba ɗaya ko kuma yana ɗaya daga cikin masu unguwannin yankin ne?
A'a, yana ɗaya daga cikin masu unguwanni ne a wannan gari na Runka.
To kamar ko za ka mana ɗan bayani yadda aka kai ga kama shi, kun samu wanda suka kwarmata bayanai ne ko kuma kun samu wasu hujjoji ne masu ƙarfi?
To alhamdulillahi mun samu wasu bayanai na sirri a inda muka gabatar da bincike mai tsawo, wanda ina mai tabbatar miki a shi karan kanshi ne mai anguwan nan mun share sama da watanni 3 muna bin kadin shi muna neman shi, domin a daga bisani ya tashi daga wannan gari na Runka inda ya koma a wani gari a nan yankin Igabi da ke jihar Kaduna. To alhamdulillah cikin ikon Allah da jajircewar wannan jami'ai namu, rundunar ta yi nasarar kama shi a wannan rana ta 3 ga watan Oktoba, a inda yayin gudanar da bincike kuma ya yi bayani inda ya kira wasu mutane uku wanda suka kasance wato abokanan shi ne, ko in ce duka su ma suna cikin wannan harka ta bawa barayin daji bayanai na sirri. Har ila yau yayin gudanar da bincike ya ci gaba da bayani inda Bai musanta wannan zargi ba, kuma tabbas ya tabbatar mana da cewa ya haɗa kai inda suka ba da bayanai akan wasu mutane guda huɗu wanda dukkaninsu suna a wannan gari ne na Runka.
To yanzu ya za ku yi da shi tunda kun kama shi kuma har kuma ya tambayoyi ya amsa wasu daga cikin zargin da kuke mai?
To alhamdulillahi, muna nan muna ƙara faɗaɗa bincike akan al'amarin, ko za mu samu wasu daga cikin mutanen, ko zai ƙara taimaka ma wannan bincike namu da wasu bayanai da za su taimaka wurin shawo kan wannan matsala da ta addabi wannan jiha tamu, musamman na wannan gari na Runka da ke ƙaramar hukumar Safana. Daga bisani kuma da zarar mun kammala binciken nan za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya fuskanci shari'a akan abin da ya aikata da shi da sauran abokan aika-aikatan shi.
ASP Abubakar Sadiq Aliyu kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina. To a yau kuma gidauniyar MacArthur take bikin cikarta shekara 30 da fara ayyukanta na taimako a Najeriya. Gidauniyar ta shigo Najeriya ne a shekara ta 1994, inda ta fara ayyuka daban-daban kama daga ɓangaren jin kai, lafiya, ilimi, ci gaban dimokuraɗiyya da dai sauransu. Buhari Muhammad Fage ya halarci bikin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yadda aka fara bikin cikar gidauniyar ta MacArthur shekara 30 kenan a Najeriya. Shugaban da ya jagoranci gidauniyar a Najeriya tsawon shekaru 25, Dr. Kole Shettima, ya fara da bayar da tarihin doguwar tafiyar da ƙungiyar ta ɗauko tun lokacin da sojoji suke mulki har ya zuwa lokacin farar hula. Ya ce aikin taimakon al'umma tamkar ɗaukar jinga ne da hannu guda bai iyawa. Shi yasa suke aiki da ƙungiyoyi da kuma gwamnatoci domin kaiwa ga mutanen ƙasa, kuma sauyin ya sami yadda ake buƙata. Fannin ilimi na daga cikin wuraren da wannan gidauniya ta fi baiwa mahimmanci, kamar yadda Farfesa Umaru Pate, shugaban jami'ar Kashere da ke jihar Gombe, ya faɗa.
Kamar mu da muke Bayero mun amfana nesa ba kusa ba. Na ɗaya, sun taimakawa ma'aikatanmu da yawa suka sami manyan digirori, su PhD, su masters. Haka kuma sun taimakawa sassa-sassa kamar na agriculture, na communication da sauransu. Sun bunƙasa ayyukansu, sun giggina wuraren bincike da sauransu dai. Yau in ka je Bayero muna da talabijin, muna da gidan rediyo, sannan muna da kwamfutoci da yawa. Yawanci sun bullo ne daga taimakon MacArthur.
Aikin kula da lafiya da kuma wayar da kai game da yadda lafiya za ta inganta da gidauniyar MacArthur ta ɗauki lokaci tana yi a Najeriya ya taimaka wa mata da dama a faɗin ƙasar, in ji Dr. Amina Aminu Ɗorayi, shugabar ƙungiyar Pathfinder a Najeriya.
Taimakon da suka ba mu shine aikin lafiya, kuma musamman lafiyar mata, tun daga kula da ciki har zuwa kan haihuwa gabaki ɗaya. Mun samu mun yi abubuwa da dama, kamar na ɗaya mun horon ma'aikatan asibiti, malaman asibiti kenan, su nurse nurse da su doctor da waye. Mun yi musu hora irin koyarwa da abin da ake amfani da na'urori, wato na zamani, wanda za a iya hana, misali kasan zubar da jini a lokacin haihuwa ko bayan haihuwa yana daga cikin abin da yake jawo mace-macen mata da yawa. So akwai wani na'ura da aka ya fito da muka yi amfani da muka koyar da su cewa in suka yi amfani da wannan ko a gida ne, to wannan ya samu an rage mace-macen haihuwa sosai. Sannan kuma na biyu kuma an taimaka sosai wajen ina jijjigan mata da ake a lokacin da ake da ko ciki ko kuma wurin haihuwa. To mun yi suma mun yi horo a kan wannan, kuma a har yanzu wayannan ma'aikatan da malaman asibitin da aka koyar su ma sun koyar da wasu.
Gidauniyar bata manta da ɓangaren dimokuraɗiyya da ya shafi siyasa da 'yancin faɗin albarkacin baki ba. Farfesa Attahiru Jega tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya ne, ya ce babu wanda zai manta da rawar da gidauniyar ta taka a fannin siyasa.
Irin taimakon da suka ba da ya fi a ƙirga, musamman yadda suka taimakawa irin ƙungiyoyi masu zaman kansu ɗin nan waɗanda suke ƙoƙarin taimakawa a samu 'yancin ɗan adam da kuma ita kanta siyasar a saman mata gurbi da gindin zama yadda za ta ɗore a ƙasar nan tamu. Sun ba da taimako ko ta ilmantarwa ko ta faɗakarwa ko ta rubuce-rubuce na littattafai ko tsari, gyaran tsari irin na kundin mulki na ƙasa, tsarin mulki. Sun ba da gudunmawa ta hanyoyi da yawa. Gaskiya ya kamata a jinjina musu, a yi musu godiya, kuma a ƙara roƙon cewa Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da za su ci gaba da ayyukan alheri.
Farfesa Attahiru Jega kenan, tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya, a rahoton Buhari Muhammad Fage. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labarin da muka wallafa. Akwai shafinmu na kai tsaye inda ake iya tattauna ko duba abubuwan da ke faruwa a Najeriya da ma sauran sassan duniya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. 8 saura kusan kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labaran wasanni, amma yanzu bari mu je Ghana, inda haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ce ta dakatar da yajin aikin da ake sa ran za ta fara a faɗin ƙasar daga gobe Alhamis. Ta ce ta yanke shawarar dakatar da yajin aikin ne bayan wani taron gaggawa da ta gudanar yau Laraba, inda shugabannin ƙungiyar suka tattauna da ɓangaren gwamnati kuma suka nazarci alkawarin da gwamnati ta yi musu. Ga wakilinmu na Ghana, Fahad Adam, da ƙarin bayani.
A lokacin wani taron manema labarai ne dai babban sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa Mr. Joshua Ansa ya bayyana cewa an yanke shawarar dakatar da yajin aikin ne domin baiwa ƙungiyar kwadagon damar lura da yadda gwamnati ke aiwatar da matakan da ta ce ta ɗauka. Rahotanni dai sun ce gwamnati ta fara ɗaukan matakan magance haƙo ma'adanai ba bisa ka'ida ba ko kuma galamse, ciki har da matakin inganta shirin nan na Operation Halt ƙarƙashin jagorancin rundunar sojin Ghana domin yaƙi da ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ka'idan ba a gandun daji, da kuma soke wata doka ta bayar da lasisin haƙo ma'adanai ga ƙananan masu haƙo ma'adanan. Tun da farko dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadagon ta shirya yajin aikin ne domin tilastawa gwamnatin kafa dokar ta ɓaci da kuma ƙara ƙaimi wajen magance ɓarnar muhalli da galamsan ke yi. Yajin aikin dai ya samu goyon bayan ƙungiyoyin kwadago daban-daban. Duk da goyon bayan da yajin aikin ya samu daga manyan ƙungiyoyin da suka haɗa da ƙungiyar ma'aikatan gwamnati da ƙungiyar ma'aikatan gona ta ƙasa baki ɗaya da kuma sauransu. Sai dai ƙungiyar likitocin Ghana da kuma ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta Ghana sun nisanta kansu daga yajin aikin, suka ce za su ci gaba da aiwatar da aiki na samar da muhimman aikin kiwon lafiya. Sai dai matakin bai zo wa da wasu da mamaki ba, kamar yadda wani mai sharhi akan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Ghana, Malam Isa Mai Rago Jibril Abbas, yake cewa.
Ni na ra'ayin dangane da waton ƙungiyar kwadago na kasa baki ɗaya cewa ta janye wannan yajin aiki da ta shirya a gobe domin tilastawa gwamnati akan ɗaukan matakan da suka dace na hana da kuma daƙile ayyukan hako ma'adinai wanda ake kira galamsey a faɗin ƙasar Ghana. Ina ganin wannan bai zo da mamaki ba, lura da cewa waton gwamnati ta kokarta ta raba hankulan waton ma'aikata da kuma shugabannin ƙungiyoyin. Akan haka da ya kamata waton wayannan kungiyoyi da kuma shugabanni su tabbatar da cewa an gudanar da wannan yajin aiki domin a yi wa gwamnati gargaɗi da kuma hannunki mai sanda akan abin da ke aukuwa a faɗin ƙasar Ghana, lura da irin barna da wannan hako ma'adinai yake yi ga waton rafuka da kuma samar da ruwan sha ga al'umma da kuma lalata muhalli da sassare dazuka.
Wannan matakin dakatar da yajin aikin dai ya zuwa da mutane da yawa da mamaki, ganin yadda ƙungiyoyin ma'aikatan suka nuna jajircewa kan matsayarsu a lokutan tarurruka daban-daban da suka gabata da kuma sanarwa daban-daban da suka fitar a baya. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a nan kuma sojoji ne a Chadi suka taimaka wajen gina madatsun ruwa a ƙoƙarin da suke wajen daƙile faruwar ambaliyar ruwa sakamakon mamakon ruwan sama. Hukumomi a ƙasar sun ce yawan ruwan da ke cikin kogin Chari ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba, inda ruwan ya mamaye gundumomi da dama da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ambaliyar ta janyo asarar rayuka sama da 570 yayin da ta raba kusan miliyan 2 da gidajensu. Ga Aisha Idris ƙarin bayani.
A wani taron gaggawa da manyan jami'an soji, Firaministan Chadi Allamaye Halina ya ce ruwan Shari ya ci gaba da cika kuma a yau Laraba ya kai mita 8.18. Tuni dai aka tura sojoji domin aikin katange ruwan don hana ɓarna ga gidajen mutane. Mr. Halina ya yi kira ga 'yan kasuwa da su kawo ɗauki da taimakon abubuwan magance ambaliyar, inda ya kuma yi gargaɗi cewa lokaci na ƙurewa. Rahotanni sun ce ruwan ya shafi wata unguwa a N'Djamena da aka samar a zamanin fari a tsakanin 1970 zuwa da 80 da ta fi fuskantar barazanar ambaliya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ambaliyar ta yi muni idan aka kwatanta ta da wadda aka fuskanta a 1960, inda aka samu asarar rayuka. Tun fara damuna a bana dai, yankin Lac ya fi kowanne fuskantar ambaliyar, duk da babu yankin da bata shiga ba a cikin yankuna 23 na Chadin. Gidaje 200,000 tare da gonaki sama da 400,000 ambaliyar ta shafa, tare da kashe dabbobi kusan 72,000, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ana danganta matsalar da tasirin sauyin yanayi, kuma ya fi tasiri a nahiyar Afirka, inda aka samu salwantar rayukan mutum 1,500 tare da raba mutum sama da miliyan 1 da gidajensu a Burkina Faso da Kamaru da Chadi da Mali da Najeriya da kuma sauran ƙasashe maƙwabta, kamar yadda alƙaluman Hukumar Kula da Masu Ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka nuna. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi a farkon Satumbar da muke ciki kan illar ruwan sama da ake tafkawa a yankin yammaci da tsakiyar Afirka, haɗi da Chadi, tare da kiran ɗaukar matakin gaggawa da kuma samar da isassun kuɗaɗe da ake buƙata yayin fuskantar rikicin sauyin yanayin. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce Chadi kaɗai na buƙatar aƙalla dala miliyan 129 domin shawo kan annobar.
A gaida Aisha Idris da wannan rahoton. To a yau 'yan Najeriya sun sake wayan gari da sabon farashin man fetur a gidajen mai da ke sassan ƙasar. Zagayen da wakilin BBC ya yi zuwa wasu gidajen mai mallakar kamfanin mai na Najeriya NNPCL a Abuja ya nuna yadda ake sayar da man akan sabon farashi na naira 1,030 kowace lita, saɓanin yadda ake sayar da shi a baya naira 887 kowace lita. Ƙarin kaso 15 kenan. Kuma wannan shine na biyu a watanni ko in ce a tsawon wata guda. Matakin da ke zuwa bayan kamfanin na NNPCL ya zargi hannunsa ko ya zare hannunsa daga dillancin man kamfanin Dangote, wani abu da dama ya nuna cewa akwai yiwuwar farashin mai ya ci gaba da tashi. Ga dai rahoton Aminu Kutama.
Nan yana gidan mai na NNPC da ke unguwar Zone 3 a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Kuma a yau Laraba ne shi kamfanin na mai a Najeriya wato NNPC ya ƙara farashin litan mai tasa daga kimanin naira 900 zuwa naira 1,030. Kuma duk inda ka duba dogon layi ne na masu jira su sha man, kuma kowannensu yana bayyana baƙin cikinsa da wannan ƙari da aka yi. Wayanda ma ba sa iya magana, da ka dubi fuskokinsu za ka ga babu farin ciki a ciki.
Da suna Daniel ne. Ga mutum na suna complaining. Da ba mai ba 890 ko? Yanzu 1030 naira.
1,030 kenan.
230.
Kila a da a naira nawa kake iya cika motarka?
Zai cika shi 40,000.
40,000 shi ne yake cika maka lita tankin ka gaba ɗaya.
Zuwa ba. Yeah. Yeah.
A yanzu nawa kake tunani yau idan ka sha mai zai ci maka?
An ni bai san ba saboda bai cika mai ba yanzu ba. Amma ina duba ko zai kai almost 60 something zai kai.
Nan kuma ina wani gidan man ne da ke kusa da headquarter shi kamfanin mai na Najeriya wato NNPC. Kuma a nan na tarar da ana sayar da litar ta man fetur akan naira 1,000 da naira 40, bambancin naira 10 kenan da shi gidan mai na NNPC. Kuma shi ma kamar a NNPC layi ne na masu abin hawa har iya ganinka. Kuma kamar dai yadda muka tarar a NNPC, kowa akwai alamu na ɓacin rai da kuma baƙin ciki a fuskokinsu sakamakon ƙarin litar da aka samu a.
Gaskiya kowa da kowa ba mu ji daɗi ba, saboda abun da sun kara ma ya yawa. 1030 naira or how much? Ya yawa mana, ya samu yi. In wanda yake yi amfani da mota wannan yi da ake da shi, to ya sai samu wani abu. Ga yara ga mata a gida. Ya samu yi kamun ba sai abin shi amma ci akwai na. Ba riba a cikin yanzu in sa kana yaki da moto, ina za ka samu riba?
Wani mutum da Kenan da yake kan layin shan mai a ɗaya daga cikin gidajen man Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a rahoton Aminu Kutama. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon kafar Turai UEFA ta ce za ta ƙara fitar da tikiti 50,000 don kallon gasar cin kofin nahiyar Turai a fannin ƙwallon kafar mata da za a 2025. Tun farko ta ce fanar da tikiti 137,000 a makon farko da ta fara sayar da shi. Tuno kuma ta ce tikitin farko da ta sayar ya ƙunshi karawa 18 da za a fafata a 2025 wanda aka yi rububin saye. Ingila ce mai riƙe da kofin nahiyar Turai a ƙwallon kafar mata wadda take sa ran kare kofin a Switzerland a baɗi. A karan farko tawagar Ingila ta gayyaci Curtis Jones da Tino Livramento domin buga mata Nations League da za ta yi da Girka da kuma Finland a watan nan. A watan Mayu aka fara gayyatar Jones na Liverpool, amma ba a je da shi Euro 2024 ba a Jamus. Livramento na Newcastle United ya karɓi goron gayyata a wasan da Ingila ta yi da Jamhuriyar Ireland da Finland, amma dumama benci ya yi. Kyaftin ɗin Doga Harry Kane na atisaye shi kadai, shi kuwa Jack Grealish na jinya. A gobe ne Ingila za ta karɓi bakuncin Girka a Wembley, kwana 3 tsakani ta fuskanci Finland a Helsinki. Daraktan ƙwallon kafar Manchester City Txiki Begiristain zai ajiye aiki a ƙarshen kakar bana. Mai shekara 60 ɗan ƙasar Spaniya ya koma City a 2012, shine sanadin ɗaukan Pep Guardiola kaka huɗu baya. Begiristain ya taka leda tare da Guardiola Barcelona da tawagar Spaniya. A Barcelona lokacin da yake daraktan tamolar ƙungiyar shine kitsa ɗaukar Guardiola 2008, ko da yake kaka biyu tsakani ya bar ƙungiyar ta Spaniya. Tsohon kocin Liverpool Jurgen Klopp ya karɓi aikin shugaban ƙwallon kafar Red Bull ta Jamus mai buga Bundesliga. Mai shekara 57 ɗan ƙasar Jamus zai fara aiki ranar 1 ga watan Janairun 2025. Kamfanin Red Bull shine ya mallaki RB Leipzig a Jamus mai buga Bundesliga da Red Bull Salzburg ta Australia da New York Red Bull mai buga gasar Amurka ta Major League Soccer da ƙungiyar Red Bull Bragantino ta Brazil. Kulob ya lashe kofi takwas a kaka tara Liverpool, ciki har da Premier League da Champions League, wanda ya ajiye aiki a ƙarshen kakar da ta wuce. Ɗan Birtaniya kamar Norrie ya koma buga tennis da kafar dama tun bayan rauni, wanda ya ci wasa a Rooney Challenge a birnin Paris. Norrie ya haƙura da gasa da yawa domin yin jinya a shekarar nan, ciki har da US Open. Bai kuma samu halartar Olympic da aka yi a birnin Paris ɗin Faransa ba. Ya yi nasarar casa Etienne Doni 6-6 2, kuma wasan farko kenan tun bayan tsakiyar Yuli.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu, yanzu ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, sai a garzaya shafin namu, inda babban labarinmu a shafin kai tsaye ke cewa Netanyahu ya tattauna da Biden yayin da Isra'ila ke shirin kaiwa Iran hari. Akwai kuma wasu labarai duk dai a shafin namu na kai tsaye, sannan akwai labarin da ke cewa sabon farashin litar mai a gidajen man NNPCL ya koma 1,030 a Abuja. Akwai yadda 'yan majalisar Kenya suka kaɗa ƙuri'ar tsige mataimakin shugaban ƙasa, da kuma yadda 'yan bindiga suka hallaka uban ƙasar Kenya a Kebbi, da kuma hanyoyi biyu da za ku nemi haƙƙinku idan banki ya zare muku kuɗaɗe. Dukkan waɗannan da ma wasu ƙari na nan a shafin namu na bbchausa.com, har ma da shafukan sada zumunta ana iya samun wasu labarai da hotunan bidiyo da muke wallafawa. To kafin mu sallama, kun ji cewa gwamnatin Amurka ta faɗa wa al'ummar Florida su shirya fuskantar babban ibtila'i da guguwar Milton za ta haifar. Sai kuma an ji cewa ministan tsaro a Isra'ila ya ce martanin da ƙasarsa za ta mayar kan harin da Iran ta ƙaddamar musu zai kasance mai munin gaske a lokacin da bata taɓa tsammani ba.
Rundunar 'yan sanda a jihar Katsinan Najeriya kuma ta kama mai unguwa a garin Ranka da ake zargi da taimakawa ayyukan ta'addanci. An ji haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a Ghana ta dakatar da yajin aikin da ta tsara somawa a gobe Alhamis. To duka ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokaci da Aisha Sharif Baffa ta tsara mana, Fatawal Muhammad ya sada ni da ku. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC.